Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Ummu Nur TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ni da Matar Ogana. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Ni da Matar Ogana ya ƙunsa. Ni da Matar Ogana. Babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Da sassarfa ta fito daga toilet, jin wayan tana ring. Ganin an sa mai ya tabbatar mata da ogan nata ne. Zama ta yi bakin gadon, ta ɗauki wayar ta mayar masa da kira. Tana sakin murmushi. Sai da ta kusa tsinkewa kamin ta ji an ɗauka. Ya yi shiru, alamun ya yi fushi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Mai." Shiru, bai amsa ba. Sai hucin numfashinsa da ke saukan mata da wata kafurar kasala ko ta ina, duk sai da zai huro mata shi. Don Allah Mai, ka yi haƙuri ka ji? Ina toilet ne ina wanka. Ban jima da shigowa daga aiki ba, ni ma ina tare da tunaninka. Fata na kawai na watsa ruwa na kira ka na ji ya kake. Ya yi miki kyau, ya ce yana katse wayar. Jin ya katse ya sa ta dafa kanta da sauke ajiyar zuciya. Zuciyarta cike da baƙin cikin wannan halin mijin nata. A ce kai komi zuciya kamar kafuri, sam baka da uzuri. Tsaki ta yi bata sake bi ta kan wayar ba. Ta miƙe cikin isa da izza ta isa gaban tafkeken miron ta zauna. Ta tsira ma fuskar ta ido. Kyakkyawar mace ce ajin farko. A shekaru za ta kai shekara 35. Amma in baka sani ba, za ka yi tunanin bata wuce shekara 25 ba. Saboda yadda Allah ya girka jikinta. Fara ce sal, babu ɗigon baƙi a jikinta ko alama. Ga wata yalwatacciyar suma da ke kwance luf-luf har bisa murfin bayanta. Dogon hancinta mai kyau da tsari. Ta ja dogon numfashi tare da furta, "Ayya ni Aima, na fara tsufa fa. Yanzun nan da 4 months zan cika shekaru 36." Cikin kuma wani yanayi ta ɗan fara bin farar fatar jikin nata da kallo, har ta gangaro kan tudun ƙirjinta da suke tsaye ƙyam, babu alamun faɗuwa ko wani jigata a tattare da su. Don ƙirjinta ko na wata budurwa albarka. Wannan ma ya ƙara tabbatar min da lallai cikakkiyar 'yar gayu ce mai tsananin kula da kanta. Mai ta ɗan murza sama-sama, ko fauda bata shafa ba. Ta zura kwalli ta ja yalwataccen girarta tare da tashi ta isa ga tafkeken wardrobe ɗinta da ke shaƙe da kaya na alfarma. Ta zuba musu ido. Can ta matsa layin abayu ta zaro wata blue black da ke ta sheƙin duwatsu. Ta ɗauki pant da bra ta sanya tare da zura abinta. Ta bi lungu da saƙo na jikinta da ta murje da turarukan humra masu ƙamshi. Bayan ta gama ta ɗauko wasu flat ɗin takalma masu taushi ta zura. Ga farar ƙafarta. Ta fara saukowa zuwa ƙasa inda mai aikinta ta jera mata abinci. Masha Allah na ce, lokacin da na ga uwar daula da ke shimfiɗe falon nan, wanda alƙalami ya yi kaɗan da lissafawa. A kan dining ta isa ta fara buɗe kulolin mai ɗauke da tuwo da miyarsa da kuma farfesun 'yan ciki, sai ƙamshi suke. A nan na ga ta zubo tuwon semo da miyar ɗanyen kuɓewa da ya sha naman zabo. Ta kwarara man shanu, take ƙamshi ya gauraye ko'ina na falon. Hannunta ta wanke tana jin yadda yawunta ke tsinkewa. Ta yi bismillah ta fara cin abinta tana lumshe ido. Ba ƙarya, Baraka ta iya girki, wanda duk wanda ya ci sai ya ji kamar ya zare. Bayan ta gama ta wanke hannunta tare da yin hamdala. Ta tsiyaye kunun aya mai masifar sanyi da ya sha madara da dabino da kwakwa. Ya yi kyau matuƙa.
Ta kora tana yi tana lumshe ido. Ke! Ta fara jin ana buɗe ƙaton gate ɗinsu na farko, domin guda biyu ne, duk wanda zai zo gidan nasa a na farko yake ijiye abun hawa. Daga ita sai mai gidan ke da damar wucewa har na biyun. A zabure ta miƙe tsaye ta isa ga window don tabbatar da abin da take tunani. Ilaiko, manyan motocin oga mutane uku suka kutso kai. Kalle-kalle ta fara a cikin falon kamin ta tsayar da hankalinta akan abincin da ta gama ci, wanda ita duk duniya bata da abin da take so sama da shi. Yayin da shi kuma mijin nata yake da bambancin ra'ayi da ita. Hasali ma abin son nata shine maƙiyinsa, wato tuwo. Kamun ta gama nazarinta ta ji an buɗe falon an shigo. Da sauri ta kalli PA ɗin nasa, ya duƙa ya gaida ta, ta amsa tana zuba ma ƙofar ido. Lokaci ɗaya wani dattijon mutum da ba zai wuce shekara 50 ba ya turo ƙofar ya shigo. Hannun shi riƙe da waya, fuskar nan tashi babu alamar rahama a tattare da ita. Rawa sosai jikinta ya ɗauka, amma ta dake tare da washe mai baki ta nufi inda yake da sassarfa da niyyar yin welcoming nashi. Wata wahalallar tsawa ya daka mata, yana hura hanci da zuba mata jajayen idanuwan shi ya ce, "Kar in sake in ganki gabana. In ka har kika yi wannan kuskuren, wallahi sai na canza miki kamanni." "Sorry sir," kawai ta ce tana yin ƙasa da idanunta. Siririn tsaki ya ja kamin ya kwashi jakar shi yayi ɗakin shi na sama. Kicin ta shiga da sauri ta iske Baraka na bacci, ta tayar da ita ta hanyar raɗa mata oga ya dawo, tai maza ta masa jollof ɗin taliya. Jiki na ɓari ta amsa, kamin ita kuma ta kwashi lemu da ruwa ta haura ɗakin nashi. Duk da gabanta na bugawa, amma ta dake da alƙawarin komai zai mata sai dai ya mata, amma sai ta zauna wajen shi. Bayan ta tura falon bata gan shi ba. Hakan ya tabbatar mata da cewa yana bedroom. Turawa ta yi ta shiga, ta iske shi zaune daga shi sai singlet da dogon wandon shaddar da ke jikin shi, yana amsa waya. Gefe ta rakuɓa ta zauna tana wasa da yatsun hannunta. Katsewa ya yi ya kalle ta kamin ya ce, "Duk wahalar da na sha daga Abuja har Katsina, amma a ce ruwa zaki bani? Kina kau da hankali kuwa, Aima?" "Ranka ya daɗe, yanzu za a maka, ban san za ka dawo ba ne," ta ce, ita ma fuska ba walwala don ta fara gajiya da halinsa. Hannu ya yarfa ya ce, "Shikenan, ya miki kyau. Ai da yake ke ba mace ba ce, baki iya tarairayan miji ba. Da kika ga na yi fushi ai sai ki dage da mun waya har in sauko ko? Amma sai baki yi ba. Gashi na zo ba komi a gidan." Murmushi kawai ta yi bata ce komi ba, don dama shi akwai tsegumi kamar tsoho. "Au, kin ɗaukan mahaukaci ko?" Ɗan samun sauƙin faɗan nashi ta ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ba zan sake ba insha Allah ka ji? Zan duba in gani, in kin dace a yafe miki tukunna." Ya faɗa a daƙile cikin isa da gadara. Shiru kawai ta yi bata sake magana ba. Wanka ya tashi ya shiga yayi. Kamin ya fito ta fiddo mai jallabiya da gajeren wando, ta feshe su da turare mai ƙamshi. Bayan ta gama, ta sauka ta ɗauko mai abincin da aka dafa ta ijiye mai. Kanan ta koma gefe ta kunna data ta fara chat da ƙawayenta. Bayan ya fito, ya ci ya ƙoshi, ya ɗauki kwamfuta ya fara aiki. Bayan ya zura medical glass ɗinsa, kallon shi ta yi yanda ko damuwa da inda take bai ba. Wani farin ciki ya dawo wajen iyalinsa. A tattare da shi babu. Bayan watan shi 6 bai zo gida ba. "Kai, Allah ka gyara man Adnan," ta faɗa ƙasa-ƙasa. "Amin. Ko kin fara gajiya da ni ne in sawwaƙe miki?" Ya faɗa kai tsaye ba tare da ya ɗago kanshi ba. Ƙirjinta ta ji ya buga da ƙarfi. Cikin rawar baki ta ce, "A'a, kawai na ga baka wani yi farin ciki da ganina ba ne. Duk yanda ka kwashe watanni baka sa ni a ido ba."
Ɗan murmushi yayi na gefen baki tare da cewa, "In baccin abinki, ni da ina can ina nema miki abinci, kuma ina ije miki duk abin da kike buƙata. Kanan kina min waya, kina jin yanda nake. Akwai wani abu bayan wannan?" Ganin dai zata cutu kuma ba ganewa yake ba yasa ta miƙe. Ta fara wani tako mai jan hankali ta isa ga inda yake. Ta ɗauke kwamfutar tare da kamo hannuwansa duka biyun ta zura idonta cikin nashi na ɗan lokaci kamin ta janye ta ce, "Yallaɓai, ka san ni ba dutse ba ce, 'yar adam ce kamar kai. Ka san ina cin mai kyau in sha mai kyau. Akwai buƙatar na ji ka kusa da ni. Don Allah na roƙe ka, ka ijiye aikin nan ka bani kulawa kamar yadda kowane miji ke ba ma matarsa. Wallahi na yi missing ɗinka. Don Allah." Ta ƙarasa cikin rawar murya idon tana cika da hawaye. Rai ɓace ya ce, "Kin ji abin da ke hana ni zuwa wajenki wallahi Aima. Jaraba. Da aikin zan ji koko da ɓata lokaci na bisa wurinki? Wannan abin zai iya ɗaukar min lokaci aƙalla 5 minutes. To na tabbata wannan lokacin ya isa in ciccike wasu takardu masu muhimmanci. Don Allah ki bani sarari. In na ji ina da buƙata zan miki magana. Tashi ma ki je ɗakinki. Allah ya ba mu alkhairi." Tashi ta yi tana jin wani mugun sarawa da kanta ke mata. Ta fita daga ɗakin, ya bi ta da ido yana zuba mata harara da jan tsaki. Ya ci gaba da abin da yake yi. Tana shiga ta faɗa toilet, ganin gab ake da sallar magariba. Ta watsa ruwa ta ɗauro alwala. Bayan ta fito ta zura riga marar nauyi har ƙasa da dogon hijab da ya mata masifar kyau. Ta yi zaune gefen gado tana azkar ɗin yamma kamin a kira sallah. Ido ta lumshe, bata bari shaiɗan ya sa ta kokwanto ba. Har ta ji sadda aka gabatar da sallah ta tashi ta gabatar. Bayan ta ida, ta ɗaga hannuwanta sama, hawaye na sulalo mata, ta ce, "Ya Allah, ka san halin da nake ciki. Allah ka fi ni sanin kaina. Allah ka zama gatana. Allah ka kare min mutuncina, ka bani dangana daga halin da nake ciki. Allah ka fahimtar da mijina cutar da ni da yake yi. Allah ka shirya min shi." Ta daɗe tana addu'a kamun ta shafa ta miƙe ta koma bisa gado. Ta ɗauki ƙaramin Alƙur'ani ta fara rera karatu cikin sanyin muryarta mai fitar da haruffan tajwid tiryan-tiryan. Ana gama sallar isha ta yi sallah, ta shiga toilet ta yi wanka. Sosai ta zo ta zuba humra masu kyau da ƙamshi, ta fesa turaruka. Wani sanyin daɗi ke tashi daga jikinta. Wata pink ɗin riga ta ɗauka marar hannu ta sanya. Kasancewar ƙirjinta cike yake, hakan ya ba riga damar yin tsaye ƙyam a kan farin fatarta. Dogon hijab ta zura ta yi ɗakin shi da sallama ta shiga. A falo ta cire shi ta yar, ta nufi bedroom ɗinsa. Ƙuri ta iske shi ya yi ma kwamfuta gabansa. Ba alamar ya yi sallah, don aiki kawai yake tamkar agogo. Murmushi kawai ta yi cikin kawar da damuwarta ta ce, "Mai, sannu da aiki. Allah ya ma jagora, sannu ka ji? Ba don ban san ta kan abun ba, ai da na kama ma mijina ya huta ko?" Ɗagowa ya yi tare da cewa, "Ki dai kashe ni kike so kawai. Yo ina ruwanki da aikina, ko wanda kike yi raina shi kika yi da za ki sa ma nawa ido? Kai, ni fa bana son kilbibin nan naku na matan Hausawa. Inda matan Turawa suka fi ku kenan. Ba sa shiga harkar da ba tasu ba. Da ke wata ce kina shigowa kika ganni ina aiki, za ki koma da baya ba tare da kin bari ko ƙofar nan ta yi ihun da zai katse ni ba. Amma kin tsaya halin iya yi irin naki. In na gama na neme ki. Allah ya musanya ma abin da kake min da alkhairi," ta ce a raunace kamun ta buɗe ƙofa ta fita. Don yau ta fara jin tsanar halin mijin nata na cin fuska. Kai tsaye kicin ta nufa ta iske Baraka zaune. Murmushi ta mata ta ce, "Sannu Baraka, ki ɗauka kawai ki je." Cikin ladabi ta ce, "Hajiya, ba a yi Alhaji komi ba. Eh, baya cin abincin dare."
Ba sai kin mai ba, na gode. To, ta ce, ta haɗa abincinta ta tafi, ta bi ta ta rufe ƙofar. A kan kujera ta dawo ta zauna ta baza tagumi. Can kuma ta tashi ta shiga ɗakinta ta canza shiri. Ta ɗauko key ɗin motarta ta fita daga gidan. Kai tsaye wata katafariyar asibiti da ke nan kusa da su cikin GRA ta nufa mai suna U&A Special Hospital. A guje mai gadin ya taso ya buɗe mata ƙofar yana mata sannu da zuwa. Malam Habu, ya aikin? Ta ce tana zaro 2K ta bashi. Ya karɓa yana faɗin, "Alhamdulillah Hajiya, na gode. Allah ya biya, ya yaye damuwa da ƙunci, ya sa a gama da duniya lafiya." Ido ta lumshe tana faɗin, "Amin Malam Habu." Ta nemi shigewa ciki. Am Hajiya na ce ba? Malam Habu ya faɗa yana sosa kai. Malam Habu, kana da buƙatar wani abun ne? Ta faɗa tana zuba mai ido. Kan shi ya ɗan sosa ya ce, "Duk yau ban sa Baraka da yarana ido ba. Sai nake jin kamar ban masa adalci ba. Gashi kuma dare ya soma. Kuma Lawali baya nan, balle ya tsaya min in ruga in dawo kamar yadda aka saba." Shiru ta yi tana nazari. Ina ma a ce mijinta haka yake. Gaskiya sometimes dukiya farin cikin mai ita ne kawai. Za ta iya bayar da komi nata da ta mallaka in dai har za ta samu kulawa daga mijinta. Malam Habu ba shi da komi, amma hankalin shi na ga matar shi. Yana ganin rashin kyautawar shi na rashin ganin su yau ɗaya kawai. Ina ga ita da za ta kwashe shekara ko wata 6 bata sanya mijinta ido ba. In kuma ya zo gidan ma ba ta ita yake ba. Lallai tarin dukiya ba shine farin cikin rayuwar aure ba. Kulawa ta fi komi daɗi da saukar da nishaɗi. Ita dai babu abin da ta rasa sai rashin tattalin so daga mai gidanta. Ki yi haƙuri don Allah Hajiya, ba wai na faɗa ba ne don ɓata miki. A'a, kawai ina son sauke haƙƙin iyalina da Allah ya wajabta min. Murmushi ta ƙaƙalo tana mai jin idon tana cika da ƙwalla ta ce, "Baba, baka taɓa ɓata min ba. Hasali ma na ƙara yabawa da halayyanka. Kuma rashin Lawali ba zai isa hujjar da za ta hana ka zuwa ga matarka da yaranka ba. Don haka ka kulle gate ɗin kawai ka je gidan. Allah ya ba mu alkhairi. In ya so da asuba ka dawo." Wani yalwataccen farin ciki ya bayyana ga fuskar shi. Har ƙasa ya duƙa yana mata godiya. Kai kawai ta jinjina mai tare da sake zaro 3K ta miƙa mai ta ce, "Ungo, a sai wa yara bread." "A'a Hajiya, ni wannan alfarmar ma kawai da kika min ta ishe ni. Allah ya biya miki buƙata." Ya faɗa zai tafi, ta buɗe ta fito tana masa magiya. Da ƙyar ya amsa, fuskar shi na bayyana maɗaukakin farin ciki. Ita kuma ta koma ta shiga ciki tana ta tattauna kalaman tsohon nan. Shi ma Malam Habu kulle ko'ina ya yi kamin ya tafi yana ta washe baki zai kwana cikin iyalin shi. Dan da ba shi da ra'ayin gadi, dan ba shi da yanda zai yi ne yake yin sa. Amma shi baya wasa da lamarin iyalin shi. Ga shi dama tsoho ne amma mai ran ƙarfe. Malam Habu miji ne ga Baraka mai aikin Aima. Suna da yara biyu, Abdulkarim wanda suke ce ma AK, shekarar shi 25 cif-cif. Sai Nabil yana da shekara 15. Daga nan ba su sake haihuwar ba. Ƙasan su Aima suke. Baraka da kanta ta buƙaci da tana so ta dinga ma Aima aiki. Ta amince mata don ta ji mutuniyar kirki ce a wajen 'yan unguwa. Bayan kuma ta fara aikin, ta ida gane lallai Baraka tana da mutunci. Ga dattako, ga iya girki da tsafta. Bayan ta buɗe asibitin, ta kuma ɗauki mijin Baraka aiki, tana ba shi 50,000 duk wata. Ita kuma Baraka tana ba ta 30K. Wanda hakan ba ƙaramin rufa musu asiri ya yi ba. Don dama ba su da shi, ba su da hanyar samu. Suna dai cikin yanayi kamin Allah ya warware musu. Bayan ta fito, ta fara tako cikin sanyin jiki. Da ka ganta ka san tana cikin damuwa. Kai tsaye ta shige cikin asibitin. A reception ta tsaya ta karɓi key ɗin ofis ɗinta.
Kamin ta haura sama ta buɗe wani ofis da aka rubuta Dr. Aima. Katafaren waje ne da ya gaji da haɗuwa. Ga wata lafiyayyen kujera mai kamar gado ta hutawa. A taƙaice dai komai akwai. To masu sauraro.